Zamantakewa, ilimi mabuɗin rayuwa, ilimi hasken rayuwa. In ba ilimi ba ɗan adam ba za ya ji daɗi ba. Ɗan adam ba za ya ji daɗi ba. Ilimi zamantakewa, hasken rayuwar kowa. In ba ilimi ba ɗan adam ba za ya ji daɗi ba.
Ilimi zamantakewa, hasken rayuwar kowa. In ba ilimi ba ɗan adam ba za ya ji daɗi ba.
Ilimi mabuɗin rayuwa.
Sosai.
Ilimi zamantakewa.
Sosai.
Kowane fanni a rayuwa.
Masu sauraro, barkanmu da warhaka, sanin saurara da ku a cikin shirin ilimi zamantakewa, zango na biyu, kashi na 20, shirin da aka tsara domin wayar da kan matasa kan muhimmancin neman ilimi da kuma kama sana'o'in dogaro da kai, wanda hakan zai famu damar gane shawarwarin bargurbi masu jefa maramin halaka domin mu guje musu. Kuma yana da kyau matasa kullum mu buɗe kwakwalwar mu magana cewar kiran nan da wasu suke cewa ilimi bai da amfani, mu kauce masa, mu tashi mu nemi ilimi a kowane fanni, domin ilimi hasken rayuwa ne. To idan kuna biye da mu a makon da ya gabata, mun fara kawo muku tattauna mu tare da Malam Hussein Ibrahim, malami a Jami'ar Bayero a fannin Theater and Film Studies, wato fannin nan da ke kula da shirye-shiryen wasannin kwaikwayo. A wannan makon ma, kamar muka alƙawari, ya dawo domin dorawa. To kafin mu ga cikin shirin gadan-gadan, za mu ga kaɗan daga cikin saƙon da kuka aiko mana. Ya kamata a ce shirin ilimi zamantakewa sau ɗaya ke sa shi a mako ba. Ya dace a ce a kullum sai an saurari shirin ilimi zamantakewa a gidajen rediyoyi. Sako daga Amina Bawa. To Malama Amina Bawa, da fata masu ɗaukan nan wannan shirin ilimi zamantakewa sun ji wannan koke naki kuma su faɗaɗa wannan shiri ya rinka zo muku a kowace rana. Muna godiya, sai mun kuma ji daga gare ki. Sai kuma saƙon da yake cewa tun da aka fara gabatar da shirin ilimi zamantakewa a gidan rediyon Freedom da Wazobia FM da kuma Express Radio, bai taɓa huce ni ba. Kuma wannan shiri na ilimi zamantakewa ya zama min tamkar makaranta. Sako daga Zainab Abubakar. To Malama Zainab, daman shirin ilimi zamantakewa makaranta ce, da fatan kuma a cigaba da karatu a ciki. A yi sauraro lafiya. Da matasa dai ma tare da Malam Muhammad Muhsin Ibrahim, malami a tsangayar ko kuma sai a sashen koyar turanci na Jami'ar Bayero, wanda kuma a yanzu ya tsunduma ɓangaren koyar da wasannin fina-finai, wato theater and film making, a dai wannan jami'ar ta Bayero, kuma matashi ne da ya je ya yi karatu mai faɗi akan wannan fanni a ƙasar India. A kayi bayanin wannan ilimi da amfaninsa ga al'ummar wanda ya kamata su karanta shi. To kai a karan kanka, wani amfani ko kuma alfanu ka samu a wannan karatu da karanto na theater and film making?
To ba wai gyara ba, theater and film studies, ba film making ba.
Na'am.
Film studies ya fi faɗi akan film making.
Na'am.
Yauwa, saboda ya danganci akan direction, stagecraft, design and costume da sauransu da gaskiya a taƙaice. Na amfana da yawa ta hanyar wannan karatun da na yi. Ɗaya daga ciki, alhamdulillah, an buɗe sabon department a jami'ar BUK. Ana ta neman ma'aikata da an rasa daga wannan ɓarin namu na arewa. Ba mu da mutanen da suke karantar wannan ɓarin, saboda muna da wani cultural issues restriction haka da religious restrictions. Muna ganin a al'adance da kuma addinance kamar wannan fanni ne da bai kamata mu karanta ba, kuma bayan ba haka ba ne ba. An ce mu yi karatu ko da zai kai mu zuwa birnin Sin ne, that is China kenan. Idan aka ce ba za a karanta ba, an bar wasu su je su yi, to shikenan, su ne za su zo su koya mana al'adarmu cikin fina-finanmu, su ne za su zo su koya mana addininmu. Saboda ku duba fa a baya yadda na faɗi kamar tasirin fina-finai, yadda America ta ci nasara da yadda India da sauransu suka ci nasara ta hanyar fina-finai. Idan mun ce mu ba za mu karanci wannan ɓarin ba, mun bar wasu, alal misali daga kudu, wai ba ina nufin dai za su zo su gurɓata mana namu wannan ɗin ba, amma kai ɗan gida, kai ka san me yake a gidanka, ko ba haka ba? Kai Bahaushe musulmi, kai ka san menene a cikin culture Bahaushe da kuma addinin Musulunci. Kai ya kamata a ce ka ji ka yi rufe kunnenka akan wannan tunaninnukan da mutane suke yi akan kada a je a karanci wannan ɓarin. Ka je ka karanta, ka zo ka karantar, saboda an riga an buɗe wannan fanni a jami'a. Yanzu ma karewa ana neman mutanen da suka karanci wannan fanni daga wannan ɓarin na Najeriya, amma an rasa. Yanzu ci sauran ma abokanan aiki na duk ba daga nan ɓarin na arewa suke ba. Ɗaya ma dai daga arewa ne, amma dai ba dai cikakken Bahaushe ba ne ba wanda ya san harkar yadda abubuwan Hausawa da addinin Musulunci da sauran abubuwa suke. Ana buƙatar mutane. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya ƙara min ƙarfin gwiwa in je in karanci wannan fanni, saboda in zo in taimaka wa al'ummata. Ƙarin bayani kuma akan alfanu akan kaina da sauran al'umma shine a gwamnatance ma.
Gwamnatocin America alal misali da India da sauran ƙasashe, yanzu ga Korea alal misali, su ma sun sa hannu a cikin harkar yin fina-finai a ƙasashensu. Haka ma a Najeriya, idan za a ce fim za a bashi muhimmanci sama da yadda aka bashi, ba kawai siyasa ta shiga ciki ba, zai matuƙar taimakawa tattalin arziki na Najeriya ta hanyoyi masu dama. Ina ganin haka ma a Kano harkar fim gwamnati ta shiga, ba kawai wai a tsaya cewar wasu mutane ne za su yi ba. A'a, muna buƙatar mutane masana su ƙara ƙaruwa a cikin harkar fim ɗin. Sannan kuma gwamnati, tunda ita ce take da ƙarfi za a ce, ta ƙara sa hannu a ciki saboda a taimaka wa waɗanda suke yin yanzu harka a yanzu, a inganta harkar, za a samu kuɗin shiga, sannan kuma za a ƙara sama wa matasa aikin yi. Alal misali, dan ƙara dawo da mu baya, zancen tiyata. Kaga culture ɗin tiyata yanzu ta mutu kusan za a ce. Ba a zuwa gidan ɗan Hausa, ba zuwa British Council, ba a zuwa sauran wajaje.
To Malam Hussein, wani kira zaka ga matasa akan sa su karanci wannan ilimi na theater and film studies?
Kiran dai da zan yi, kamar na faɗe shi a baya, shine wannan fanni ne da ya kamata a ce mu shiga, kada mu bar wasu kawai suna yi mu kuma mu ƙi shiga. Kamar siyasa ce, kullum za a zo a yi magana ce ai politics is a dirty game, siyasa game ne wanda mara tsafta. To in ka ce mara tsafta ne, kai kuma ka tsaya, sai duk wanda ba su da tsafta su shiga su dominating ɗinsa kenan, sai a yi mana illa kenan. To haka ma a harkar fim ɗin nan, kada ku ce fim abu ne wanda bai kamata a shiga ba, kuma ana yi, kuma kai baka isa ka hana a yi ba. Sai wasu su zo shikenan su zo su replacing ɗinmu ko displacing ɗinmu ma, haka ai ba shi ya kamata ba. Ga irin abin da yake faruwa a Kannywood, wasu wanda ba addininsu ba, ba al'adarsu ba, ba yarensu ba sun shigo. Ba wai muna musu bakin ciki ba ne ba, amma a'a, wannan laifinmu ne, laziness ɗinmu ne da muka ce a mu ba za mu shiga ba. To gashi nan sun shiga, kuma su yanzu fina-finan nasu wani lokacin 'ya'yanmu da ƙannenmu da matanmu da iyayenmu suke gani. Yanzu waye gari ya waya. Shi yasa nake ganin ya kamata matasa a tashi tsaye, a san cewa annabi ya faku, a shiga harkan nan. Ba wai a shiga ta, amma dai kada ka manta cewa fa kai daga inda ka zo kuma inda za ka je. Kada ka manta da identity ɗinka, ka san kana da wani manufa. Yauwa, idan ka sa wannan manufar, in Allah da Allah zai taimaka maka ka cin mata.
A Malam Hussein, bayan wannan karatu na theater and film studies da ka karanto a ƙasar India, kafin lokacin da me da me ka karanta? Sannan kuma a yanzu na ga dai kamar kai matashi ne, shekarun ka nawa?
Ni yaro ne, alhamdulillah, din da dai da aure na shekara ta 29, kuma na yi aure kusan shekara 2.5 kenan da ya wuce. Abin da na karanta, me zan ce maka ne, ni karatuttuka na wasu iri ne, alhamdulillah, na gode Allah. Na farko na yi dai primary, sannan na je na yi technical Wudil, na dawo Kano, a Kano na karasa. Na dan soma FCE Kano, sannan na koma BUK, na yi BA Ed English. Wannan abu ne mai mahimmanci, kuma akan ra'ayina na je na karance shi kafin in je gaba karatuna na masters kenan karanci wannan theater and film studies. Abin da yasa na karanci BA Ed English saboda mahimmancin turanci, ilimin turanci gaskiya a zamantakewar mu ta yau da gobe. Kuma ba kawai ina so wai in karanci turanci ba ne ba dan for the sake of the language. Saboda akwai abubuwa da yawa da suke ci mun tuwo a ƙwarya. Alal misali, harkar rubutun adabi, literature kenan. Tunda na taso ina karanta littattafai, novels kenan, irin su Chinua Achebe, su Cyprian Ekwensi, Kola Onadipe da sauransu a Najeriya kenan. In kuma in za mu tsallaka, irin su Shakespeare, su Charles Dickens, Thomas Hardy, in bestsellers ne irin su James Hadley Chase da sauransu dai da yawa. Yana ɗaya daga cikin abin da ya sa na tashi tsaye na karanci wannan fanni na turanci. Don haka har na rubuta littafi, novel kenan, A Weird Hope. Sannan ina da website, na mallaki website ko blog kenan, www.muhsin.in in kenan. A nan nake rubuta ra'ayyuka na akan addini, akan fim, akan siyasa, akan al'umma da sauransu dai, kuma duk da turanci saboda shine yaren duniya yanzu. To shi yasa nake ganin ya kamata matasa a tashi tsaye a wayannan karatuttukan, suna da amfani a rayuwarmu ta yau da kullum. Kai za ma ka iya neman lahira ta wannan hanyoyin. Idan kai rubutu akan abin da ya taimaka wa al'umma, ko kai fim akan abin da ya taimaka wa al'umma, ko kai duk dai wani abu, ka dai samu focus, ka dai samu manufa, manhaja, to Allah zai taimaka maka insha Allah rabbi.
Malam Hussein, bayan gashi ka cimma wasu burkanka a rayuwa, to yanzu me kake so ka zama a nan gaba?
To alhamdulillah, kamar duk wani malamin jami'a, babban abin da yake so ya zama gaskiya akan kansa shine zaman professor. Gaskiya wannan shine burina na farko a duniya. Don yanzu da nake magana ina ƙoƙarin soma karatun digiri na na uku, wato PhD kenan. Sannan kuma abin da nake so in zama a gaba shine, duk da ina cikin harkar academia, koyarwa kenan, ina so yau a ce na kaman kamfani zan ce kenan, ko kuma makaranta, gaskiya ba ma kamfani ba, wadda za a iya koyarwa da matasa harkar abubuwa da yawa. Kamar in harkar turancin ne ma, ba kawai ka karanci turancin ba don kai fashion da shi, a'a, ka san me zai ka amfana da shi. Kamar in yadda na rubuta littafi, kai ma ka rubuta littafi, ka zama ɗan jarida, saboda ɗan jarida ba dole sai ka yi mass comm ba. Yauwa, in ma harkar fim ɗin ne, ka san yaya za ka yi ka shiga harkar nan. Ba dole sai da kuɗi da yawa ba da wani sauransu. With little you can start. Muna da misalai da yawa wanda mutane suka soma haka, yanzu gashi nan sun zama wasu a duniya. In Allah da ina ƙoƙarin in taimaka wa 'yan uwana matasa akan wannan harkokin nasu. Allah ya iya mana.
To matasa, kun ji ya ta kasance tare da Malam Muhammad Muhsin Ibrahim, malami a Jami'ar Bayero a sashen koyar da harka ta shafi shirya fina-finai, kuma kafin lokacin malami ne a tsangayar Turanci ta wannan jami'a ta Bayero, kuma wanda ya je ƙasar India ya yi karatu a fannin Theater and Film Studies, wato ilimi na tsara wasannin kwaikwayo da makamantansu. Muna godiya Malam Hussein Ibrahim, kuma kun ji yadda har littafi ya rubuta, kuma yana so yanzu ya ƙara karatunsa na digiri na uku, wato PhD, sannan kuma yana so ya zama Farfesa kamar da kowane malamin jami'a burinsa kenan ya kai wannan matsayi na Farfesa. To Allah ya cika buri, kuma muna godiya da fatan matasa za ku tashi ku karanci ilimi na theater and film studies domin ya amfane ku a wannan rayuwa. Kun ga yadda ake tafiyar da harkar fina-finai a faɗin duniya. Matasa, mu tashi mu ilimi a kowane fanni, ilimi zamantakewa. To a madadin wasu ka ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri, Kamilu Samin zuwa suke cewa a nan shirin ilimi zamantakewa zango na biyu kashi na 20 daga aya, mu haɗu da ku a mako na gaba. Kafin wani lokacin nake cewa a huta lafiya.
Dandalin tallafawa matasa da wanzar da zaman lafiya don ci gaban ƙasarmu Najeriya su ne silar hanyar kawo muku wannan shiri na ilimi zamantakewa.
To da fatan za ku ci gaba sauraron shirin ilimi zamantakewa a wannan tasha mai albarka a kowane mako daidai wannan lokaci, domin muna buƙatar sauraron naku domin karɓar ra'ayoyinku da shawarwarinku a cikin shirin na ilimi zamantakewa. Ga masu sha'awar bayyana ra'ayoyinsu a cikin shirin ilimi zamantakewa, za ku iya neman mu ta shafukan sada zumunci kamar haka: Facebook Ilimi Zamantakewa, Twitter @IlimiZamantakewa. Domin sauraron shirin kai tsaye yayin da ake gabatar da shi, sai ku neme mu ta YouTube a Ilimi Zamantakewa. Ga masu sha'awar sauraron shirin bayan an kammala jin sa, sai ku neme mu a itmm-iyantama.com kuma www.dandalintallafawamatasa.ning.com. Domin akwai sakonnin ku ta lambar waya ko kuma WhatsApp a 08098438488, wato 08098438488. Haka kuma za ku riske ma WhatsApp ta wannan lamba. Domin tura sakonnin ku ta mails, sai ku neme ma email kamar haka: dandalintallafawamatasa@gmail.com ko kuma ilimizamantakewa@gmail.com.
Aiki da shi hanyar ka ga ya dace.